Kitabul Wudu, mun tsaya kan hadisin Humran wanda ya siffanta mana alwalar manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa Uthman yayi kira da aka masa ruwan alwala. Za mu ji a ciki ya ambaci cewa annabi ya wanke tafukan hannayensa sau uku, ya kurkure baki, ya shaƙa ruwa, ya fyace, ba a ce sau uku ba. Sannan aka ce thumma ghasala wajhahu thalatha marrat. Kuna gani? Aka ce ku kalli hadisin da kyau. A hadisin Humran, wanda shine hadisi na 30, cewa sai na Uthman yayi kira da aka masa ruwan alwala. Zamu ga fa ghasala kaffaihi thalatha marrat, sai wanke tafukan hannayensa sau uku. Kun ga an samu wanke hannaye sau uku. Thumma madmada tamadmada wastan shaqa wastan thara, ba a ce sau uku ba. An gane? Thumma ghasala wajhahu thalatha marratin, ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq thalatha marratin, ya wanke hannunsa zuwa gwiwar hannu shi ma sau uku, an ambaci sau uku. Yace thumma yusra mithla zalika, sannan hannun hagu shi ma misalin haka, ma'ana shi ma sau uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa. Ba a ce sau ɗaya ba, ba a ce sau biyu ba, ba a ce sau uku ba, kawai dai an ce ya shafi kai. Thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marrat, sannan ya wanke kafarsa ta dama sau uku. Thumma al-yusra mithla dhalika, sannan ta hagu misalin haka. Thumma qala, sannan ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha, ya ce na ga manzon Allah ya irin wannan alwalatta. To a cikin wannan hadisin kwata-kwata ba a ambaci sau nawa za a shafi kai ba, ya zama dole mu riƙe wannan. Sannan kurkurar baki an ambata no sau ɗaya kawai, dan a nuna maka abu biyu. Abu na farko, a sunna alwala idan an zo wankewa ta farko ita ce wajibi, ta farko ita ce farilla, ta biyu ta uku mustahabbi ne, sunna ne. In kayi akwai lada, in baka yi ba baka da alhaki. Shi yasa in muka duba a alwalan manzon Allah a nan komai ya wanke sau uku uku. In ka ɗauke kai da kurkura baki da shaƙi ruwa, wajen kurkura baki da shaƙa ruwa sau ɗaya yayi, amma sauran gaban duk sau uku yi. Amma kai maganarsa za ta zo nan gaba, shi kai baya cikin wannan tsarin. Mun gane, za mu zo kansa yanzu insha Allah a hadisi na gaba. Da haka nan za mu gane ya halatta idan ka zo yin alwala ka wanke hannayenka, tafukan hannayenka sau uku, ka kurkura baki sau ɗaya ɗai ko sau biyu, fuska ka wanke sau ɗaya, hannu ka wanke sau uku, duk kana iya yi. Ka in ka ga dama i kowace gaba ma ka wanke sau ɗaya ɗaya yayi. Ka wanke tafukan hannaye sau ɗaya, musamman hannunka bai wata dauɗa ba, ka kurkura baki, ka shaƙa, ka face sau ɗaya, ka wanke fuska sau ɗaya, hannaye sau ɗaya, sangalalin hannaye sau ɗaya, shafa kai, kafa a wanke kafa sau ɗaya ɗaya, duk sunna ne in ka yayi daidai. Laifi shine ka ƙara akan uku. Da Allah an gane? Kana ƙarawa akan ukun kayi bid'a, amma ka yi ɗaya ko biyu ko uku ko kuma can biyu nan uku, duk sunna ne. Ka duba cikin Sahihul Bukhari za ka gani. To wannan hadisin ma dalili ne akan haka. Bari mu tafi kan hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Aliyu bin Abi Talib, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi sifati wudu'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, game da siffar alwalar manzon Allah. Qala, ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, sai wato Sayyidina Ali an ga ya shafi kansa sau ɗaya. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud wa akhrajahu Tirmidhi wan Nasa'i bi isnadin sahih. Bal qala Tirmidhi innahu asahhu shay'in fil bab, ya ce ma wannan hadisin shine mafi inganci a babin. Fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da siffar alwalar manzon Allah. Qala, ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, ya shafi kansa sau ɗaya. Me yasa aka kawo wannan ruwayar ta cewa ya shafi kansa sau ɗaya? Eh, an ambaci wannan ne saboda a ruwayar Usman da muka kawo ta Humran babu ambatan shafa kai, ba ambaci sau nawa aka shafa kai ba. Can ci aka kawai me, mu koma mu duba hadisin. Wajen shafa kai me ya ce? Mumtaz, summa masaha bi ra'sihi, an ce sau ɗaya ko sau biyu ba a faɗa ba. To amma a ruwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib ta ce me? Wa masaha bi ra'sihi wahidatan. Haka ne malam Sadiq? Sai ya shafi kansa sau nawa? Sau ɗaya. An gane ko? Wancan babban malami ne da kuke gani, yana da majalisi a Kuntau, yana cikin malamai masu ƙoƙari wajen karantarwa, malam Sadiq kenan. To ya shafi kansa sau ɗaya. To wannan hadisin Ibn Hajar ya kawo ne don ya gaya maka a sunna ana shafa kai ne sau nawa? Sau ɗaya. Kuma wannan shine abin da jumhurin malamai suke akai. Daga cikin Malikiya da Hanbaliya, wannan ita ce rajihar magana, shafa kai sau nawa ne? Sau ɗaya. Amma Shafi'iyya, al-Imam Abu Abdullah, al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, yana da fahimtar cewa sun mustahabbi ne a shafa sau uku. Yace sau ɗaya ne wajibi, amma ya so a shafa sau uku kamar sauran gabbai. To amma magana rajiha sau ɗayan shine, saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, abin da ya zo a sunna, annabi an ga yayi ne sau ɗayan, ba a kawo tarwa da aka ga ya shafa kai sau uku ba. Na biyu, a hankalce, wace hikima ce ta sa ma aka ce a shafi kai ba a ce a wanke ba? Domin duk gaban alwala cewa ake a wanke, tafin hannu a wanke, fuska a wanke, hannaye a wanke, kafa a wanke. To amma kai shi kaɗai sai aka ce me? A shafa. Wace hikima ce ta sa aka ce a shafa? In ba kuma ta ba, mun yi bayani game da wanke gemu, muka ce shafar gemu, yawwa, idan gemu kaɗan ne aka ce a wanke shi a tsefe ko, amma idan mai yawa ne ba a ce ka tsefe ba, kawai ka taɓa ruwa ka shafa. Wace hikima muka faɗa a lokacin? Mumtaz, dan kada ka ɓata kayanka. Idan mutum yana da yalwar gemu, ka ce jika shi da ruwa, zai daɗe bai bushe ba, zai ta rara yana jika masa riga. To shi ma kan ai haka ne, saboda a sauƙaƙawa mutane ne aka ce a shafa, ba a ce a wanke ba. Idan aka zo aka ce kawai in ka zo alwala ka wanke kanka, kana gamawa me zai faru? Kawai ruwa zai zo ke jika ma ka faɗa, ya jijjika ma gaban riga, musamman waɗanda suke da yalwar kai gashi. Shi yasa wasu suke gani kamar shi Imamu Shafi'i yana ganin cewa wanda ba shi da gashi ya yi so uku mustahabi ne a haƙƙinsa, amma idan gashi mai yawa ne to sai kai so ɗaya. To amma dai magana ya kwatanta kamar dai da mas'alar gemu, amma dai abin da muka faɗi shine da haka in aka ce a wanke kai za a jiƙa jiki, zai bayi ga jiƙa jiki, za a cutu. Shi yasa kai aka ce a shafa saboda sauƙaƙawa al'umma, ba a ce a wanke ba. To tunda haka ne, kaga ko shafan ne idan ka shafa ka kuma shafa zai jiƙe din. Da haka shafa kai sau ɗaya ne. Wannan dalilin ne yasa aka kawo wannan hadisin bayan hadisin Sayyidina Usman dan Affan radiyallahu anhu. Allah ya masa rama ya ce wa an Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu. An karɓo daga Abdullahi dan Zaid dan Asim. Muna da Abdullahi bin Zaid guda biyu. Akwai Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbih. Duk hadisan da suka shafi kiran sallah shine ruwaito. In dai ka ji a ruwayar hadisan kiran sallah an ambaci Abdullahi bin Zaid, in dai a kiran sallah ne to bin Abdurrabbih ne. Idan kuma hadisan alwala ne kaji an ce Abdullahi bin Zaid, waye a ciki? Bin Asim ne. Wannan Abdullahi bin Zaid bin Asim mutumin Madina ne. Mutumin Madina ne, ya halarci yaƙin Uhudu. Ya halarci yaƙin Uhudu kuma ya yi wa addini hidima. An ce yana cikin mutane masu yawan ibada. An siffanta shi da yawan tsoron Allah. Bayan yaƙin Uhud ya halarci yaƙuƙuwa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzon Allah ya bar duniya, Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbih yana cikin wanda suka yi musharaka a cikin rundunar da Sayyidina Abubakar ya hada aka yaki Musailamatul Kazzab. Abdurrahmanul Yamama, wani mutum da ya fito ce shi ma annabi ne. A shi ma ya ce fi sifatul wudu, ya ambata a siffar alwala. To abin tambaya kafin shi hadisi na baya, me yasa muka ambaci shafar kai kadai a alwala din? Ai ba ku ji an ce an ambaci komai ba sai iya shafa kai, saboda Ibnu Hajar ya takaita ne, iya gabar da kake buƙata ita ya ciro ma. Wace gaba kake buƙata? Shine wannan a hadisin Usman ai an faɗi komai, amma kawai ba a faɗi adadin da za a shafi kan ba. Shi yasa ya kawo ma iya a wannan hadisin, tunda duk abin da wancan ya faɗa wannan ma ya faɗa, sai ya ƙara maka fa'ida, shi yasa bai ambaci sauran ba. To shi ma wannan haka ya masa game da siffar alwalan manzon Allah. Qala, ya ce wa masaha rasulullah, ya ce wa masaha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, manzon Allah ya shafi kansa. Fa aqbala bi yadayhi, sai yo gaba da hannayensa, wa adbara, ya juya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A nan gurin cewarsa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa. Da hadisin Ali bin Abi Talib da wannan hadisin gaba ɗaya suna nuna mana me? Shafar kai. In ka tashi shafa, za ka shafi gaba ɗaya kanka ne, saboda a nan caye masaha bi ra'sihi. Sai dai suna da saɓani inda Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Abinda jumhurin malamai suke akai shine ba'un din ba'ul ilsaq ce, ana nufin ka liƙa hannayenka gaba ɗaya akan ka, ka shafi gaba ɗaya kanka. Shi yasa ma ya zo a sunna ka iya dawowa dan ko ina ya samu. An gane wannan ko? Yawwa. Amma kuma wasu cikin malamai, wannan shine abin da Malik yake akai, shine abin da Abu Hanifa yake akai da sauransu. Shine abin da Malik yake akai, shine abin da Ahmad yake akai. Amma Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i suna ganin cewa wannan ba'un din tab'idiyya ce. Famsahu bi ru'usikum ma'anarsa shine ku shafi wani ɓangare na kanku, ba ana nufin dukan kan ba. To sai suka yi saɓani me gwargwadon abin da za a shafa akan.
Wasu suka ce ko da haka kai da hannu ɗaya ka shafa yayi, tana ya ce aka bi ru'usikum din, kamar faɗin Allah wadrib bi asakal hajar ai bi ba'dha. Da haka nan shi ma ko da hannu ɗaya ka shafa wani ɓangare na kai yayi. Wannan shine abin da wasu suke akai da dai maganganu da malamai suka yi. To amma dai magana rajiha, ba'un ɗin ta ilsaqi ce ba tabi'idiyya bace. Wamsahu bi ru'usikum ma'anarsa shine in ka zo shafa kai ka shafi kanka gaba ɗaya haka. An gane ko? Ka shafa. To sannan idan muka duba a nan a cikin hadisin da ya ambaci shafa kai, me ya ce a gaba? Fa aqbala bi yadayhi, sai gaba da ya fuskantar da hannayensa, wa adbara ya juya. To wannan ya fuskantar ya juya din, sai suka yi saɓani. Wasu suka ce ai in aka ce aqbala a larabci ya taho gaba kenan, ko ba haka ba ne? Aqbala ya taho gaba kenan, ba taho kenan daga haka zaka yi kenan kayo haka. Adbara kuma ya koma ba, sai suka ce to haka zaka yi, ka taho gaba ta haka ka juya. Sai aka ce to tunda haka ne kuma ai a aikace annabi ba a ga haka ba. Sai aka fara tarayya za a fassara fa aqbala wa adbara. Da Ibnu Daqiq al-Eidi a cikin Sharhin Umda da ya zo ya hada ma'anar fassara abin, sai ce ma'ana aqbala ai ila jihati qafahu, ya fuskanto zuwa ga gefen, ya fuskanci sashen ƙeyarsa da hannunsa, wa adbara ya juyo da baya zuwa inda ya fara. Wannan shine tawilin da Ibnu Daqiq yayi. Wasu malaman suka ce wannan wahalar da kai ne. Kalmar aqbala a larabci akan yi amfani da ita ana nufin ya gurin da aka fara. Alqubulu ana nufin gaban abu, adduburu ana nufin bayansa. Ai ba wani abu ne. Fa aqbala bihima ai fa bada'a bi muqaddami ra'si, kamar da wata ruwaya ta fara. Sai ya fara daga farkon kansa, wa adbara ya tafi zuwa duburar kansa, ƙarshen sa kenan. Dan Allah an gane. To da haka kenan shafa kai haka ne kenan. Aqbala ai zahaba bihi ila qafahu, adbara ai warja, shikenan. Dan Allah an fahimta. To daga nan za mu gane wannan hadisin yana nuna mana cewa shafa kai sau ɗaya ne, amma kuma dawo da shafaffa, me matsayin dawo da shafa kai? Sunna ne. Kamar da zuwa littafanmu da fiqh an ce wa raddu mashin ra'asi ko da dawo da shafa kai, shi shafa kan wajibi ne, farilla ne, amma dawo da shafaffa suka ce sunna ne. Wa fi lafdhin lahuma, a wata ruwaya ce ba da abi muqaddami ra'sihi, ya fara da me? Mafarar kansa, kaga goshi kenan. Hatta zahaba bihima ila qafahu, har sai da ya tafi da shi zuwa ina? Ƙeyarsa. Thumma raddahuma, sannan ya dawo da su biyun hannayen ilal makanin ladhi bada'a minhu, ya dawo da su zuwa gurin da ya fara. Wa an Abdullahi bin Amri radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Amri, shine Abdullahi dan Amr bin al-As. Za ku ji wani abun mamaki game da wannan sahaban. Abdullahi dan Amr dan As ibn Wa'il as-Sahmi al-Qurashi. Kakansa Wa'il as-Sahmi yana cikin mafi tsananin ƙiyayya ga Annabi Muhammadu. Yana cikin kafirai, mutum ne mai kuɗi, makiyin Annabi ne. Wasu ma suna ganin akan sa wannan aya ta sauka, afara aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. To Allah sai ya fitar da yukhrijul hayya minal mayyiti, sai ya fitar da rayiye daga matacce. Allah ya kaddara kuma ƴaƴan ɗansa da jikansa da Abdullahi bin Amr da Amr bin al-As da suka musulunta bayan tsananin adawa da suka yi wa musulunci. To sun musulunta kafin fatuhu Makka da ɗan kaɗan, da ɗan da uban, kuma suka hijira suka bi manzo sallallahu alaihi wasallam bayan adawa da suka daɗe suna yi da Annabi. To sai dai abin da nake so ku ji mai ban mamakin, tazara tsakanin ɗa da uban ba yawa, da ɗan da uban tazara ba yawa. Mahaifin ya girma ɗan duka duka da shekaru 13. Ka taba ji an yi wannan? Shekara 13 mahaifin ya ba ɗan. Amr bin al-As ya ba ɗansa Abdullahi shekara 13 kenan. Kenan daga nan za mu gane cewa kenan namiji zai iya haihuwa a wace shekara? Shekara 12. Yana da shekara 12 ya haife shi. Kenan in wata 9 aka yi cikin Abdullahi, kenan yana da shekara 11 ya aure kenan. To da wannan za mu gane haddin da mutane suka sa na balaga, balagar yaro cewa shekara 14 ne, ijtihadi ne, ya danganta daga mutane zuwa mutane. Akwai wanda ya faɗa mini yake cewa da ni ya ji ana cewa sai mutum ya kai shekara 14 ya balaga, ya ce shi tun yana da shekara 10 ya balaga. In dai mafarki ne balaga ya taɓa yi kuma ya gaba a jikinsa, ko bai fi shekara 10 ba. Kaga wannan ya daidai da wannan abun. Akwai wanda kuma sai a matan ma akwai wacce take kawai shekara 17 bata balaga, bata ga wani abu na gashi a jikinta ba, bata yi wata al'ada ba, bata yi wani mafarki ba. To yanayin balaga ya danganta daga yanayin mutanen guri kuma da yanayin kowane mutum, yanayin yalwan lafiya da jin daɗi. Galibi gurin da suke jin daɗi sun fi balaga. Sannan ita ma balaga akwai ta fitina. Bayan balaga ta lokaci akwai ta iskanci. A ballagar da mutum da ƙarfi ta hanyar koya mai iskancin, ko ba haka ba ne? Yanzu duk mutumin da yake ya taso a society na 'yan iska, ya taso can ya ga an sha giya, nan ya ga karuwa tsirara tsirara, nan ya ga arin goma ce.
Guri da abubuwa ne iskanci, an siya mai waya yana ƙarami, yana kallon batsa, yana kallo iyayensa sun kunna masa talabijin, yana ganin yadda ake kiss ɗin mace. To fa zai fara jin sha'awa a ransa, ba mamaki wannan ya balaga kafin lokacin. Haka su ma matan, wata za ga bata kai shekarun balaga ba, saboda tana kallon fina-finan Hausa, tana jin kalaman soyayya, tana ji an yi aure saurayi da budurwa, ita ma sai take kallon wani a unguwarsu, tana jin saurayinta ne. Wataƙila daga an fara zuwa zance wajenta sai ga ta fara alamun balaga. Shi yasa ake ga iyaye su riƙa sa ido. Wani kuma jin daɗi ne kawai, wani jin daɗi ne. Za ga wani bai girma ba, shekarun bayawa kuma ga ya balaga, musamman a mata. Da haka ba zai yi dan kaga wata yarinya ta saurin balaga ba kuma ka ce ko lalacewa ta, a ko wanda su familin su ma gaba ɗaya haka suke, suna shekara 9 zuwa 10 suke balaga. To a nan Abdullahi dan Amr bin al-As, Allah ya yarda da shi, shine ruwaito wannan hadisin. Kuma an ce yana cikin sahabbai masu yawan tsoron Allah, kuma yana da yawan ibada, har ma ana cewa ya fi Abu Hurairah yawan hadisai. Da kansa sai na Abu Hurairah ya tabbatar da cewa Amr bin al-As ya ce ba wanda ya fi ni yawan hadisai sai Amru, Abdullahi dan Amru, saboda yana rubutawa. Yace yana rubutawa, ni ba na rubutawa. To amma ya aka yi kuma ba a ga hadisan nasa da rubuto ba? Shine malamai suka ce saboda ya shagalta da yawan ibada, yana cikin sahabban da suka shagalta da zuhudu, an gane ko, yawan ibada ta abudi, sai ya zama da bashi da lokaci. Wasu kuma suka ce ai ya rayu gurin da a lokacin ba masu buƙatar ilimin sosai, ya rayu a Misra da Da'ifa, galibi a lokacin mutanen gurin wasu waye da karatu kamar na Makka da Madina ba, wallahu alam. To a nan Abdullahi dan Amr bin al-As, Allah da shi, ya faɗa fi sifatul wudu'i, game da siffar alwala. Qala, ya ce thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa kansa, wa adkhala isba'ihi, sannan ya shigar da yatsunsa biyu, as-sabbahataini, manoniya. Ku kalla nan, wannan yatsan shi suke cewa sabbaha. Akan ce masa ada sabbaba a lokacin jahiliya, saboda in za a yi zagi daga sabbo ne shi ake nuna mutum a zagar. Da musulunci zo sai manzo Allah kira shi da sabbaha, saboda da shi kake tasbihi. Madadin ka ce sababa, sai ka ce sabbaha, saboda akwai aibu ka riƙa siffanta mutum da zagi. In har aka kira suna yatsa da mazagiya, kaga zagin abu ne mai kyau kenan. Tunda zagi ba abu ne mai kyau, ga abin da yake da kyau shine tasbihi, sai aka kira shi da sabbaha. Da aka ya shigar da yatsunsa guda biyu a cikin kunnensa, as-sabbahataini, waɗanda ake tasbihi da su. Wanne kenan? Wannan da wannan. Fi udhunayhi, a cikin kunnensa. Kaga wannan kenan. Wa masaha bi ibhamaihi, ya kuma shafa da manyan ƴan yatsunsa, waɗannan kenan. Manyan ƴan yatsu shine ibham, ƙwaya ɗaya, guda biyu ibhamaini. Ya shafa da manyan yatsunsa guda biyu zahira udhunayhi, bayan fata kunnensa. Da Allah ku yi haƙuri, ina so a fahimci kuma ne zan zuya dan a gani. Kunne yana da ciki, yana da waje, yana da ciki, yana da waje. Wannan yatsun guda biyu su ne sabbaha. Da ya saka yatsun a nan, manyan yatsunsa na baya nan, sai ya haka. An gane ko? Dan a gani saboda a haddace, saboda wani abun in ba a nuna mutum ba, ba zai fahimci karatun ba. Da haka idan ka zo alwala kai ma kai haka. Da haka wa adkhala isba'aihi sabbahatayn fi udhnihi, ya shigar da yatsunsa manuniya guda biyu, matasbihanciya guda biyu a kunnensa. Wa masahabi ibhamaihi, ya amfani da manyan yatsu biyu ya shafi mai zahira udhnihi, bayan kunnuwansa. Baɗin ɗin shine ciki, zahir ɗin bayan. Yace akhrajahu Abu Dauda wa Nasa'i wa sahahu Ibnu Khuzaima. To a nan in muka fahimci wannan ruwayar, za mu ga a wannan ruwayar da aka tashi aka ambaci shafa kai, menene biyo baya? Summa masaha bi ra'si, sai aka ce wa adkhala isbahi. Daga shafar kan sai aka ce ya shafi kunnuwa. To da wannan za mu gane cewa ya shafi kunnensa ne da me? Guntun ruwan da ya shafi kansa. Eh, akwai ruwaya da ta zo za mu yi magana akan ta a gaba. Da haka guntun ruwan da ka shafi kai ba a so ka ƙara wani ruwan. A sunna in ka yi ba laifi ba ne, amma a sunna guntun ruwan da ka shafi kanka, an gane ko, to da shi zaka je ka shafi kunnenka. Wallahu alam. Bari mu je hadisi na gaba. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyastansir salasan, ya face sau uku. Fa inna shaytana, domin shaydan ya bitu yana kwana ala khayshumihi, a cikin zozan hancinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Cewar sa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyastansir salasan, in ɗayan ku ya farka daga bacci ya face sau uku. Wasu malaman suna ganin mutlaqan a sallah ne ko ba a sallah ba ne, in dai ka farka daga bacci ka sa ruwa a hancin ka ka face, amma idan baccin dare ne. Saboda me? Cewa ya fa inna shaytana yabitu, domin shaydan yana kwana Bai ce ya namu ba. Inda ya ce ya namu, sai a fahimci zallar bacci mutlaqan. Amma tunda aka alakanta abin da baituta, suka ce albaituta ba a amfani da shi sai me? Sai a baccin dare. To da wannan za mu gane inda rana kai bacci ba ruwan shedan da kai, amma idan da daddare ne ka kwanta kana bacci, to shedan yana kwana a ciki. Wasu malaman ma suka ce a'a, ai ko ba bacci kake ba, in dai gari ya waye ka sa ruwan nan, domin shedan zai shiga ya kwana, ba ruwan shedan da kai bacci ko ba kai ba. Dan kawai ne ce ai ni ban yi bacci ba. Shi shedan in dare ya ba shi da gurin kwanciya in ba hancin mutum ba. Kisa suka ce tunda aka ce ya fa inna shaytana yabitu ala kashimihi, ya mai da gidansa baitun kenan. An gane ko? Da haka suka ce tunda aka ambaci baituta, ita kuma baituta kayi bacci ko baka yi bacci ba, in dai an kwana ka kwana ne, da haka sai ka sa ruwa. To amma kuma tunda annabi ya ce idan sai kaza, kaga ya kore wanda bai bacci ba kenan. To da wannan malamai suke cewa wanda ya farka daga baccin dare ya sa ruwa ya face. To amma wasu ruwayoyin kuma sun fa'idantar da mu cewa me idan zai yi sallah. Akwai ruwayoyin da suka nuna haka, idan zai yi sallah ne, kamar da yake cikin Sahihul Bukhari, shine zai, idan ba sallah za ka yi ba, bai zama dole ka yi ba. An gane ko? To a wannan hadisin dalili ne akan cewa shaƙa ruwa da fyacewa menene? Sunna ne ko wajibi? Eh, a sunna yake ko a wajibi? A farilla. Na'am, barakallahu fikum. Jumhuri sun tafi akan sunna ne, kamar Malikiya sun ce domin me dalilin da ya tabbatar da sunna ne? Na'am, dalilin da ya cire shi daga farilla mai da shi sunna, ya kamata a san wannan dalilin. Na'am mala. Na'am, ya ce saboda Allah bai faɗi ba a ƙur'ani. Wannan mun faɗa a farkon karatunmu. Duk abin da ya zo na nassi a cikin ƙur'ani, kamar ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ya ce me? Faghsilu wujuhakum. Kaga Allah ne ya ce a wanke fuska. Wa aydiyakum ila almarafiq. Kaga kai tsaye Allah da me ya fara? Allah kai tsaye da fuska ya fara, bai ambaci kurkura baki ko fyacewa ba. Sai ce wa aydiyakum ila almarafiq, ya ambaci shafa wanke hannu, ya ambaci shafa kai, ya ambaci wanke kafa, bai ambaci kurkura ruwa baki da fyacewa, bai ambaci wanke hannaye ba. To da wannan ne suke cewa wanke tafukan hannaye da kurkura baki da fyacewa wannan sunna ne, ba farilla ba ne. To amma sunna din ta mustahabbi ko ta dole? Domin ita kanta sunna din akwai waɗanda suke cewa sunna suna nufin mustahabbi, in kai akwai lada, in baka yi baka da laifi. Akwai kuma sunnar da kawai ana nufin bata kai farilla ƙarfi ba. Da haka abin da za mu gane a nan, shi ma wajibi ne. Kawai bambancin sa da farilla, in ka manta alwalarka ta yi, amma idan da gangan ka bari alwalarka ba ta yi ba. Da Faruku zai yi alwala yana sane, kawai ya fara da wanke fuska, ya ƙi wanke hannu, ya ƙi kurkura baki, ya ƙi shaƙa ruwa, kawai fuska ya fara, alwalarsa ta yi? Ba ta yi ba. Ya me ya bari? Ya bar sunna, ita ma wajibi ce ai. Ai ba mustahabbi ya bari ba, da bambanci da mustahabbi da sunna ai. Amma da ya zo yin alwala misali, da ya zo kurkura bakin kawai yana wanke hannunsa kawai sai ya tafi fuska, mantawa yayi, bai kurkura baki ba, bai shaƙa ruwa ba, sai da ya gama alwala har ma yayi sallah, sai ya tuno, ai ko sallan alwalan nan da ya ɗazu na kurkura, ban kurkura baki na ba. Sai aka ce to tunda kurkura baki ne da shaƙa ruwa, sallar ka tayi kuma alwalar ka ma tana nan. Allah an gane? Kawai abin da zaka yi, ka je ka kurkura bakin ka shaƙa ruwan dan kai sallah da alwalar a sallar gaba. In ko baka da ra'ayin bayin sallah da alwala a gaba, ba sai ka je ka kurkura. Zaka ƙara kurkurewa ne ka shaƙa dan in kana sa rai wannan alwalar da ita zaka yi sallar gaba. In baka sa rai zaka yi sallar gaba da ita, to kawai ma shikenan. Da Allah an gane bambanci tsakanin farilla da sunna? Yau amma inda gangan ka bari ba rangwame, alwala ibada ka ta rushe, sai ka je ka sake alwala ka sake sallah. Amma mantuwa ce kuma an yi rangwame. To waɗanda suka ce sunna ne, wasu malaman suka ce farilla ne shi ma. Akwai wanda ba su karɓi wannan rangwamen ba. Waɗanda suka ce ba su karɓa ba, kamar Imam Ahmad dan Hanbal, ƴan zahiriya, su ma ba su karɓi wannan rangwamen ba. Suka ce ba bambanci tsakanin farilla da sunna, su wajen su duk ɗaya ne. Da haka wanda ya manta da wanda ya manta kurkurar baki da shaƙa ruwa, an gane ko, da ya je sallah haka, da wanda ya bari da gangan, suka ce duk ɗaya, kowanne sai ya sake sallah. To wane ne fi ƙarfi a ciki? Eh, wannan nabiyin ya fi ƙarfi, saboda manzo Allah bai bambanta tsakaninsu ba. Ba bambanci tsakanin farilla da sunna. Da haka ko da mantuwa kai ko da ganganci ne sai ka sake. Amma dai wancan shine abin da Malikiya suke tafiya akai. Allah ya masa rahama ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Ina gani sai mu dakata anan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora. Na san lokaci yayi ko? Sai mu dora.